Saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 24 ne yau, 24 ga watan Rabiul Awwal a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. 5 ne ga watan yau na 5 ga watan 6 shekara ta 2002 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Darasin da ya gabata mun faro kitabul jihad. Darasin da muke ciki yau za mu tashi ne a hadisi na 303 cikin kitabul jihad a wannan darasi na 108. Za mu tashi kan hadisin Abdullahi da Umar wa Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: حرق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نخل بني النضير وقطع، متفق عليه. Wani hadisi an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama harraqa nakhl bani Nadir. Manzon Allah ya kona, ya yi umarni da kona nakhl bani Nadir, itacen dabino na kabilar Yahuda wannan da ake kira Banu Nadir, wa qatta'a, kuma ya yi umarni a daddafe su, a yayyanke su ko a sassare su. Banu Nadir ɗaya ce daga cikin kabilun Yahudawa guda uku waɗanda suke maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a Madina. Akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Qurayza. To akwai alkawari da yarjejeniya ta zaman lafiya tsakanin su da dukkan waɗannan kabilu. Su kabilan Banu Nadir ya alfarmar wannan yarjejeniya ta zaman lafiya tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wa suka keta alkawari. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarci mayaka cewa a kai musu haji. Dama unguwar suna bayan garin Madina, kudu maso gabashin garin Madina. Lokacin da aka je suna da ganuwa aka kewaye garin su da ita. Sai suka shige cikin wannan ganuwa, manzon Allah ya umarci a kewaye garin har tsawon kwanaki. Riwaya an nuna kwana 15, a wata riwaya an nuna kwanakin da su kai 15 ba, domin a tilasta su kuma suka ke da. To lokacin da aka ɗauki wannan lokaci, sai Annabi sallallahu alaihi ya ga ya kamata ya na tursa su fitowa, shine sai umarni gonakin su da dabino a ƙarƙashin ta mutu manya manyan dabino. Tun da dama manufar Annabi shi ne korar su daga garin Madina. To ko babban abin da yake shine madogarar su ta fuskar tattalin arziki shine noma da suke na dabino. To yanzu an sassare itacen dabino ko an kokkona, kaga dole za su ɗauki shawarar barin gari, dan shine babbar hujjar su ta zama a gare. To sannan ne suka sallama kan cewa za su bar gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce to su fice su bar Madina, su ƙwace kayan su abin da raƙumi zai iya ɗauka. Duk abin da ya daɗu cikin bukatun gida kan lafiyar raƙumi guda dole ka bar shi, kuma cikin abin da za ka ɗauka ka tafi ya zanto ba makamiya. Haka suka bar kayayyakin yaƙin su suka zanto ganima ga al'ummar musulmi ko suka zanto fai'u. Suka bar wato ainihin abin da ya shafi dukiyoyin su da dama waɗanda raƙumi ba zai iya ɗauka ba, tunda kowa an musu zargin abin da dabbobin su za su iya ɗauka za su bari. Sauran kuma sun riga sun zama fai'u, Allah ya danka a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine nan gurin Abdullahi da Umar ya kawo kissar a taƙaice cewa harraqa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nakhla bani Nadir. Manzon Allah ya yi umarni da kona itacen dabino na Bani Nadir, wa qatta, ya yi umarni kuma a sassare su ko a yanke. To dangantakar kawo wannan gaba a cikin kitabul jihad domin tattaunawa akan ta cewa shin lokacin da kuke yaƙi ku musulmai da sauran abokanan adawa ya halatta gare ku ƙona gonakinsu ko sassare itacensu, musamman itacen ake amfanuwa da ‘ya'yansu kamar dabinai, kamar mangoro, kamar inabi?
Da sauran dangin 'ya'yan itace ko bai halatta ba? Shine hikimar kawo shi cikin kitabul jihad. Waɗansu malamai suke cewa ba shi halatta kona dukiyoyin kafirai ko sassara su ko lalata su ta kowace irin hanya, ba shi halatta, domin yin wannan almubazzaranci ne. Kuma a cikin musulunci ba a yarda da almubazzaranci, kowane irin nau'in almubazzaranci ba. Waɗansu malamai suka ce ya halatta, musamman idan a cikin haka din akwai maslaha. Ganin ido yayin da ake ƙona gonakinsu ko ake sassare itacen dabinansu, kila mutum ya ga akwai nau'i na almubazzaranci, don ba ɗauka aka amfani da shi ba, ƙonawa aka yi. Amma a ɓoye akwai maslaha tabbatacciya, tunda manufar annabi shine ya kore su daga garin Madina. Su ko babban abin da ke ba su kwarin zama wajen zama ɗin su ne gonakin su da noma da suke. To a yanzu in rasa sun rasa wannan, me za su yi? Za su tashi su bar wajen. To idan an samu maslaha makamancin wannan, ya halatta. Ba wai sai a lokacin manzon Allah kaɗai ba, ko a yau idan an samu irin wannan. Ina fata an fahimta. Waɗansu kafirai sun zo sun yi muku kaka gida a gari, sun lalata tarbiyyar yaranku, sun lalata al'amura, sun yaɗa fasadi, sai yaƙi ya kama irin da musulunci. To babu laifi idan an yi musu irin wannan, matuƙar wannan ɗin zai sa su tashi su koma inda suka fito. Ina fata an fahimta. A ganin ido ana almubazzaranci ne, amma a ƙarƙashin ƙasa idan an yi da manufar kore su a matsayin su na kafirai daga wurin da yake gari ne na musulmai, don kasiya da kafircin su ko su koyar da miyagun al'adu da ɗabi'u irin wanda suka ci karo da koyarwar addinin musulunci. Da haka wannan abu ne. A taƙaice dai su kabilar Banu Nadir irin abin da ya faru gare su kenan, kuma a sanadiyyar su ne aka saukar da suratul Hashr da Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawat wa ma fil ard wa huwa al-aziz al-hakim. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli al-kitab min diyarihim li awwal al-hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa'atahum Allah min haythu lam yahtasibu وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. A taƙaice duk wanda yake son ya fahimci kisar sosai sai ya karanta tafsirin wannan sura, musamman farkonta, da kuma hadisan da suke dangantaka da wannan babu. Hakan ya faru ne a cikin shekara ta 3 bayan hijira, wato bayan an kammala yaƙin Badar cikin watan Ramadan, da wata 6 bayan haka aka kori Banu Nadir daga cikin garin Madina. Ina fata mun fahimta. Sannan wannan hakan da aka yi sai zanto shimfiɗa ne na wani abu da zai tabbata nan gaba cikin waɗansu hadisai, wanda in mun zo kansu za mu kulla alaƙa tsakanin wannan abin da ya faru da kuma wannan hadisai da za su zo nan gaba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تغلوا فإن الغلول نار وعار على أصحابه في الدنيا والآخرة. رواه أحمد والنسائي وصححه ابن حبان. وانا حديث أنكر به عبادة ابن الصامت، الله قال يدعى غريب. عبادة ابن الصامت يتي من الله صلى الله عليه وآله وسلم يأتي: لا تغلوا، kada ku yi ha'inci a cikin dukiyar ganima, domin daga ghalla ya gullu gululan, abin da ake nufi da al-ghulul shine al-khiyanatu fi mal al-ghanimati qabla al-qisma, wato ɗaukar wani abu, satar wani abu a cikin dukiya ta ganima kafin a kai da rabawa. Waɗansu malamai suka ce eh, duk da lafazin al-ghulul na nufin ɗaukan wani abu cikin dukiya ta ganima kafin a raba, haka ya shafi ma'anarsa ta shafi dukkan wata dukiya ta jama'a gaba ɗaya, sai wani ya ɗauki wani abu ba tare da izinin sauran ba ya amfana da shi kafin a raba, shi ma sunan shi gulul. Kamar kuɗi na karamar hukuma da ake karɓa da gwamnatin tarayya, kamar kuɗi mallakar jiha da ake karɓa da gwamnatin tarayya, ko kuma wanda ita karamar hukuma ko jiha take karɓa na haraji a rumfuna na kasuwa, Haraji na kamfanoni, haraji na ɗaiɗaikun mutane ko kuma ƙungiyoyi ko kuma waɗansu kamfanoni. Dukan wannan dukiya ce wanda ta shafi al'umma gaba ɗayanta a matsayinta na al'umma, wanda ba shi halatta mutum ya ɗauki wani abu a ciki sai wanda al'umma ta yarjejeniya a kai cewa ya halatta ya ɗauka, kamar albashinsa, kamar alawan su da sauran waɗansu al'amurra da suke da alaƙa da aiki wanda ka'ida ta aiki ta bashi. To irin wannan ne kaɗai ya halatta mutum ya ci. Duk abin da ba wannan ba, idan ya ɗauka ya yi tasarrufi da shi, to daidai yake ya saci kaya a cikin dukiyar ganima kafin arba. Manzo Allah ce la taghullu, kada ku yi ha'inci, ma'ana kar ku saci wani abu daga cikin dukiyar ku ta kuku duka, kar ɗaya daga cikin ku ya saci wani abu a cikin kafin rabo. Fa innal ghulula narun wa 'arun ala ashabihi fi dunya wal akhirah. Domin yin hakan sakamakon sa shine wuta, kuma sakamakon sa kaskanci da tonan asiri ala ashabihi akan waɗanda suke yin hakan fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. A duniya Ubangiji ta'ala baya ƙyale su haka ya kallafa, sannan a lahira kuma Ubangiji ta'ala zai masu terere a farfajiyar kiyama, a gane cewa ga abin da wani ya sata da ko ba sun ya sata. Kamar yadda wani hadisi ya bayani cewa wato dukkan abin da mutum ya sata sai ya zo da shi a kansa ranar tashin kiyama. Wanda zo da raƙumi zai zo ɗauke da raƙumi a gadon bayansa, wanda ya saci saniya zai zo da saniya a gadon bayansa, wanda ya saci rago zai zo da rago a gadon bayansa. Dukkan abin da mutum ya ɗauka da sai ya zo da shi farfajiyar kiyama yana ɗauke da shi. Yau wasu wula sara'ir, ranar da za a yi fallasa a tona asiran mutane. To kun ga ce illar ba ganganuwa ba ce ba. Duk da cewa ya zama abin sha'awa a wurin idan mun ga chairman na local government duka bai fi shekara 2 ko 3 a kan karagar mulki ba, ya gina gidaje, ya mallaki kadarori, ya mallaki motoci. Ko idan mun ga wani ɗan majalisa, ko idan mun ga wani kansila, ko idan mun ga wani kwamishina, ko idan mun ga wani gwamna ya mallaki gidaje a Abuja da Lagos, waɗansu ma har a London, waɗansu ma har a Saudiya, waɗansu ma har a waɗansu ƙasashe, sai mu ga cewa wannan wani abin burgewa ne. Amma wannan shine abin da za a tattara a yau mutum fallasa a kan ranar tashin kiyama. Sai mutum ya zo da shi gaban Allah. To kaga shi ba abin burgewa ba ne ba, ba abu ne dan adam zai ɗauka cewa ya more ba. Kuma galibi abin da ke sa mutane su yi sata ko ha'inci musamman a cikin harka ta gwamnati, wato duk abin da ake nema shine hutun zuciya da walwala da jin daɗin rayuwa da morewa da shaƙatawa. To Ubangiji ta ala ya yi alƙawarin ba kai ba kwanciyar hankali matuƙar ka tara dukiya ta haramu. Ba kai ba kwanciyar hankali, ba kai ba nutsuwa, ba kai ba jin daɗin rayuwa, kana cikin wahala da zama na takaici har ƙarshen rayuwarka, hankalinka ba zai kwanta ba. Yanzu jan gurin talaka wanda baya da komai ya fi mafi jin daɗin rayuwa. Da wannan mulkin da ya sa dukiya ta haramu, duk inda za ki koyi ta ake ta ko amarya, ba a da wani ganki, ba a da wani gigir da shi, ba a da wani geza da shi. Ana zuwa da maka ido ko da kai mahaifinsa ne, ko gidansu ya je inda aka yanke shi haka aka binne, aka shayar da shi, aka ciyar da shi har ya girma. Yanzu da je ruwan da za a ba shi a wajen ya sha, sai yan protocol sun duba ya sun ga cewa ya dace ka sha ruwan da mahaifiyarka ta ba ko bai dace ka sha ba. Sai na jin daɗi a cikin wannan rayuwa. Amma kai ko da baka da kowa, ka ci abinci, ka fita yawo, sai lokacin da ka dama za ka dawo, ka je wani wancan mai tsire a yi ta zance da kayan araba, zancen siyasa, zancen ƙwallon gaba, zancen duniya, ka je wani wancan mai biredi da shayi ka tsuguna, ka tashi nan gurin kai nan ba abin da ya dame ka, ka je ka kwanta ka yi barci cikin kwanciyar hankali da walwala. To amma wanda yake cikin irin wannan rayuwa babu yanda za a iya samu hutu. Duk inda ya tafi gani ke kallon sa ake, kuma gani yake akwai waɗanda suke bin sawun sa. To shine rashin kwanciyar hankali da Allah yake ba su a nan duniya, kuma kafin a je kiyama a yi wa mutum sallar. Da haka abu ne mai takaici ƙwarai da gaske. Ya kamata masu mulki su zo ran Allah suna wannan ranar suna jiran su. Fa innal ghulula narun wa arun ala ashabihi fi dunya wal akhirah. Wato ainihin satar dukiyar ganima kafin a raba, hakan sakamakon su shine wuta da kuma tonan asiri a bisa ga waɗanda suke yin wannan ɗin fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. A duniya sai an yi wa mutum fallasa, A lahira ma kuma wato sai an yi wa mutum fallasa, dan babu yanda za a yi ka iya yin abu ka ce ba ya gane. Ka iya wa waɗansu rufa rufa ba su gane ba, amma waɗansu sun gane. Dan sata idan ta bunƙasa mutum baya iya yin shi kadai, sai da taimakon wani, sai da taimakon wani. Kuma galibin waɗannan wani wanan da za a haɗa kai su a yi, waɗansu suna so, waɗansu ba sa so, amma tun da kai ne shugaban su ba yadda suka iya, za ka tursa su ba ka hana su je kan su hira su faɗa, su yi su hira su faɗa. Wata rana kuma ka iya barin aiki ka sauka, su suna da suna cikin aikin zuwa dama kai ne ka zo, su kuma ma'aikata ne dindindin. Wani sai ya yi shekaru 25 ko 30 yana yi kafin ya yi ritaya ko a yi masa ritaya, sai ka zo ka same su a wajen. Wannan baya hana bayan baka nan su fallasa maka asiri. To kaga shine ƙasƙancin da ke samun mutum a nan gidan duniya, waɗansu kuma sai gobe kiyama. Wannan ko ya faru har lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har lokacin sahabbai an samu wanda suka yi shigar barku suka shiga cikin musulunci, ma'ana suka saje da sauran sahabbai na gari, amma suka aikata waɗansu ayyuka wanda Allah bai bari sun mutu ba sai da aka musu sai da aka musu fallasa a gidan duniya. Allah ya tsare. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban. Wa an Auf bin Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qada bis-salab lil-qatil. Rawahu Abu Dawud wa asluhu inda Muslim. Wannan hadisi da ya wuce abin da yake nuna mana yana daga cikin ladabin jawabi idan an samu dukiya a wurin yaƙin wanda aka kwata a hannun kafirai, ba shi halatta mutum yi tasarrufi a cikinta har sai in an raba an bashi. Dan kare zanto sojan musulunci da ake son babbar manufarsa shine yaya musulunci zai ci gaba, shi so yake ɗaukaka tutar musulunci ya lankwasar da tutar kafirci, sai kuma ya ɗige a madadin wancan, sai ya ɗige da ɗaukan wani abu cikin dukiyar ganima kafin a raba. Kaga ya riga ya karya manufar jihadi kenan. An gane ko? Wato hikimar kawo wancan hadisi a cikin babin jihadi don a ladabtar da sojojin musulunci cewa a'a, sojoji ne na neman shahada. Ganima ba ita ce al-maqsud al-awwal wal akhir li khuruj min al-jihad ba, ko min khuruj min al-jihad. Wato ba sun fito ba ne kawai don su ganima, a'a, sun fito ne don saboda kalmar Allah ta ɗaukaka. Idan ganima ta samu fa biha wa ni'mat, Allah ya so karrama su da ita. Idan shahada ta samu haka suke so, a wannan abin da suka fito kenan. Idan shahada ba ta samu ba, ganima ba ta samu ba, duka wannan dai abin da Allah ya kaddara musu kenan. Kaida su shine lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah tawakkalul mu'minun. To shi wannan hadisi na Auf ibn Malik al-Ashja'i, Allah ya kare da gare shi, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qada bis-salabi lil-qatil. Rawahu Abu Dawud wa asluhu inda Muslim. Wannan hadisi na Auf bin Malik, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qada bis-salabi, ya zartar da a bayar da as-salab lil qatil ga wanda ya kisa. Ya zartar da shine qada, ya hukuntar, ya zartar da a bayar da as-salaf lil qatil ga wanda ya kisa. Rawahu Abu Dawud. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wa asluhu inda Muslim, asalin hadisi yana cikin Sahih Muslim. Menene salaf? Salaf ita ce dukkan dukiyar da ka samu a hannun kafiri bayan ka kashe shi. Ma'ana ya ɗauko makami, ka ɗauko makami, kuna cikin gargawa, Allah ba ka nasara ka kashe shi. Abin da duk ka samu a jikinsa, kuɗi ne, hular kwano ce, bindiga ce, a wani zinariya ne, agogon zinari ne ka samu a jikinsa, gidan takobi ne na zinari, kaga da abu ne masu tsada. To wannan shi ne asal. To dukkan mutumin da ya ci nasarar kashe wani kafiri, to abin da ke jikin kafirin gaba ɗaya manzon Allah ya zartar a baka kai da ka kashe. Ina ba ta ma'ana wannan ba ya shiga cikin sauran dukiyar ganima wanda ake rabawa. Amma abin da yake gidansa ba a jikinsa ba, abin da yake taskarsa, abin da yake cikin fito nashi, abin da yake cikin ma'ajiyarsa, abin da yake cikin asusun shi, wannan duk ya zama ne ganima ta gaba ɗaya. Amma abin da yake jikinsa ana bayar da shi ne ga wanda ya kashe shi. Shi ne ake kira da suna as-salaf a cikin musulunci. Kun bai da kyau? Hadisin gaba ne kara fassara shi. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito, asalin hadisin kuma yana cikin Muslim.
Hadisin gaba wa an Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu fi qissati qatl Abi Jahl. An karɓa hadisi daga Abdurrahman ibn Auf, Allah ya kare da gare ya shafi kissar kashe Abu Jahl. Qala Abdurrahman bin Auf ke cewa fabtadarahu bi sayfayhima hatta qatalahu. Wato asalin farkon labarin, Abdurrahman bin Auf ya ce ya fito a filin Badar bayan wuri ya yi zaɓe, ana gwamna faɗa tsakanin musulmi da kafirai. Yake sai ga wani yaro mai ƙananan shekaru a gefe na na dama ya tafe ni, yake da ni, dan Allah ina Abu Jahal yake a cikin wannan taron? Yace kafin in ba shi amsa kuma sai na ji wani yana zungura ta a gefe na hagu, na waiwaya, shi ma sai ga yaro ne kamar shekarunsa kamar na wannan, kamar tsare kun juna suke. Shi ma yana ce man da Allah ina Abu Jahal yake? Kaga ni ina bayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nuna burki a cikin wannan taron kafir. Abdurrahman bin Auf ya ce sai ne mamaki, ya ce sai na duba cikin taro, in duba ne in duba ne mun sai kun ga wani kan mai shiga iri kaza ko akan dabba iri kaza, wancan da kuka gani shine Abu Jahil. To shine Abdurrahman ya ce fa tadarahu bi sayfayhima, sai suka yi rigin zuwa wajen shi da takubban, wato yadda ka san ka saki wa'ansu zakoki guda biyu suna jin yunwa a garken tumaki, haka suka tafi gaba ɗaya, kowa na ƙoƙarin riga dan uwansa zuwa inda Abu Jahil yake. Shine fabtadarahu, sai suka yi rigan zuwa gare shi da sai ma da takubban su, wannan ya kai masa sara ta nan, wannan ya kai masa sara ta nan, hatta qatalahu, har sai da suka kashe. Ka duba jarumta irin ta samarin da. ثم انصرف الى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sannan sai suka juya suka tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah suka tabbata gare shi. Fa akhbarahu, suka ba shi labari. Fa qala, sai manzon Allah ya ce ayyukuma qatalahu, cikin kuwa ya kashe shi? Cikin kuwa ya kashe shi? Hal masahtuma sayfaykuma, shin kun goge jinin da ke jikin takubban ku? Qala la, sai suka ce a'a, ba mu riga mun goge ba. Fa nazara fihima, sai manzo Allah ya kalli takubunan su guda biyu, ya daga wannan ya ga akwai jini a jiki, ya daga ta wannan ma ya ga akwai jini a jiki. Fa qala isi kilakuma qatalahu, duk ku biyun ne ko kashe. Fa qada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi sanadihi li Mu'adh bin Amr bin al-Jamuh. Sai manzon Allah ya zartar da cewa dukiyar da ke jikin Abu Jahil gaba ɗayanta a tattara ta a bayar da ita ga Mu'az ibn Amr ibn Jamuh, wanda baya cikin ɗaya daga cikin wannan yara guda biyu. Yace a tattara wannan dukiya a baiwa Mu'az ibn Amr ibn Jamuh, muttafaqun alayhi. To shi Mu'az ibn Amr ibn Jamuh, malam ya ga lamba kasa, ya ce istaraka fi qatl Abi Jahl. Abin da yasa manzo Allah ya ce a baki, ya taimaka wajen wato wanda suka yi tarayya wajen kashe Abu Jahl, Mu'awwid wa Mu'az, waɗannan yara guda biyu, ɗayan su sunan shi Mu'awwid, na ɗayan sunansa Mu'az ibn Afra, dukkan su yayan Afra. Wa Mu'az ibn Amr ibn Jamuh, da kuma Mu'az ibn Amr ibn Jamuh, kan su uku kenan. Wa ajhaza alaihi Abdullah ibn Mas'ud hina ba'athahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Abdullah ibn Mas'ud kuma ya ƙara tashi yayin da manzon Allah ya tura shi, yanzu ma za fa'ala Abu Jahl, dan ya je ya ga Abu Jahl yake ciki. Wa Afra, ita Afra da ake danganta waɗancan yara guda biyu, Mu'awwid da Mu'az gare ta, ummuhuma ita ce mahaifiyarsu, wa abuhuma amma babansu Al-Harith ibn Rifa'a, ana kiran shi da suna Al-Harith ibn Rifa'a. Wato yadda al'amarin yake, waɗancan yara guda biyu da Mu'awwid da Mu'az da kuma wancan mutum Mu'az ibn Amr ibn al-Jamuh da kuma Abdullah ibn Mas'ud, su hudun nan suka yi tarayya wajen kashe Abu Jahl. Su waɗannan yara guda biyu sun kai masa sara, wani ta nan gefen, wannan ta nan gefen. To amma wanda ya masa mummunan rauni shine Mu'az ibn Amr ibn al-Jamuh. An gane ku? Mu'az ibn Amr ibn al-Jamuh. A wata riwaya ma an nuna shi ya ma sare wa Abu Jahl kafa gaba ɗaya, ya cire ta daga jikinsa.
Da haka jinin da ya kwaranya a jikinsa a sakamakon sare masa kafa bai bayar da damar ya iya rayuwa ba, ko da ba a yi masa komai ba zai mutu, kawai magana ce ta lokaci nan da waɗansu mintuna. Sai yana cikin wannan kuma waɗannan yara suka zo da kunkunan suka kare masa. Ya faɗo daga kan dokinsa ko kuma kan raƙumin da yake kan shi ga Abdullahi dan Mas'ud kuma ya zo shi ma ya ƙara kai. To saboda haka sai ake ta tunanin waɗansu zai ce waɗancan yara guda biyu da suka kashe, waɗansu kuma su ce Mu'adh bin Amr bin Jamuh ya kashe shi, waɗansu kuma suka ce Abdullahi bin Mas'ud ne ya kashe shi tunda shi ne ya ƙara kai. To amma kasancewar manzon Allah ya ce dukkan da ke jikin Abu Jahl a tattara ta a bayan da ya daga Mu'adh bin Amr bin Jamuh, wato ya nuna shi ne ya kashe shi. Ma'ana raunin da ya masa kadai ya ishe shi mutuwa, ko da waɗancan ba su yi komai ba, ko waɗancan tishi suka yi wa gawa. Wato kamar an yi wanki ne ka zo ka yi ɗauraya, ya wanda ya wankin daban kai naka ɗauraya. Yana ba za mu fita. Wato kamar wani hadisi yana ƙara ƙarfafa cewa hukunci dai shine ga dukkan wanda ya kashe kafiri a fagen yaƙi, to abin da yake jikin kafirin na kashe kai, kuma kafin ganima da za a samu ta gaba ɗaya kuma a zo a sake rabo kuma a baka naka. Ina ba za mu fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. To yanzu wannan zai nuna mana cewa dukiya da ake samu a hannun kafirai lokacin da ake yaki iri nawa ce? Iri nawa ce dukiya? Iri uku ne ko iri huɗu. Dukiya iri na farko al-ghanima. Ganima shine abin da ba a hannunsu aka kwata ba, a'a bayan an kashe su aka samu a cikin garin ko a cikin gidajensu ko a ma'ajiyarsu ko a su aji. An gane ko? Wannan ganima kenan. Daga nau'i na biyu alfai'u. To alfai'u kuma iri biyu ne. Alfai'u na farko wanda Allah yake banji manzon Allah da shi, shine fai'u din da aka fata a wurin waɗancan kabilan Yahudawa da muke magana a kansu, wanda su ne farkon hadisin mu ya shafa, Banu Nadir. Wannan duk abin da suka samu gaba ɗaya an danka shi ne a hannun manzon Allah shi kadai. Wani sahabi bai tarayya da manzon Allah ba. An gane ko? Shi manzon Allah ne ya tasarrufi da shi cikin abin da ya ga ya dace, cikin abin da ya shafi kayan yaƙi in za a je jihadi, cikin abin da ya shafi ciyar da iyalan gidansa, cikin abin da ya shafi wani abu daban da shi ya ga dama, amma ba a ce a baiwa kowa ba. To kaga wannan shine alfai'u na farko wanda ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai. Alfai'u na biyu shine wanda ya shafi kowa da kowa, wato dukiya da za ku kwata a hannun kafirai ba tare da an yi yaki ba. Wannan ta zama alfai'u ta ba, wato kun ci nasara a hannun su, kun karɓe ta ba tare da yaki ba. Kun zo kun yi za a yi garin su kafin a kai ga yaki sun riga sun yi saranda sun yi da kansu. Kaga duk abin da ke ciki ya zama mallakar musulmai. To da ka'ida ita alfai'u ba a raba ta ga sojojin yaki tunda ba riga an yaki ba. Ba kamar ganima ba ce wanda ake rabawa ga sojojin yaki. Ita ana danka ta ne kawai ga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya karkata ta ga waɗanda Allah ya bayani. Shine wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi wa lirrasuli wa lil qurba wal yatama wal masakin wa bil sabil. Kaga a cikin banda baya kada lillahi wa lirrasul, za a biya Allah da manzansa. Aka ce me a hikimar faɗin sunan Allah? Aka ce an faɗi sunan Allah ne tabarrukan, in ba haka ba dan Allah shine da manzon Allah din. Wa lidil qurba, sai kuma a baiwa Ahlul Bait, zurriyar gidan annabi nas, wal yatama sai marayu, wal masakin sai talakawan gari, wa bil sabil sai matafiya waɗanda suka biyo ta abin guzurin su ya yanke musu. To waɗannan su ake kasafta wa dukiyar fai. Ina ba ta fahimta. Amma sojojin da suka zo wajen yaƙin ba a ba su komai. Yanzu mun samu nau'in dukiyar da mai kenan guda uku. Daga nan sai nau'i na huɗu daga cikin dukiyar da ake samu a wajen yaki ita ce ne as-salaf, wanda za ka kwata ko a hannun kafiri bayan ta kashe. Ina ba ta fahimta. Sai ta kuma na an ce hukuncin ta shine a bayar da ita ga wanda ya yi kisa. Qada bi salabi lil qatil, manzo Allah ya riga ya zartar da wannan. To a jumlace da muka waɗannan nau'ikan dukiya guda huɗu, wato as-salaf ga wanda ya kisa, Al-ghanima, ganima kuma za a raba da sojojin yaki gaba ɗaya wanda suka yi yaki, dan an ƙwace ta ne da ƙarfi bayan an karkace kafirai. An gane ko? Alfai na Banu Nadir ya ke banci manzon Allah shi kadai. Alfai'u wanda za a samu a sauran garuruka shi kuma ya ke banci manzon Allah da kuma Ahlul Baiti da al-yatama da al-masakin da kuma ibn sabil. An gane ko? Kai la yakun kullu tambayan al-aghniya minkum zuwa ƙarshe. To waɗannan su ne nau'ika na dukiya da ake samu a wajen yaki. Na dole sai mana su a haka, wato dan mu kalli yadda ake da musulunci ke kasafa abu yana tsarin sa. Yanzu nan gurin mun faɗe ba dole sai yanayin yadda ake raba su zai zo cikin waɗansu hadisai na gaba. Abinda malam bai kawo shi kuma bayani ne zai kawo shi kuma za mu faɗa kafin mu karasa babu. Amma dai kun fahimci cewa wato dukiya ta salaf ana danka ta ne ga wanda ya ne wanda ya kisa. To idan mutum uku ko huɗu suka taru kan mutum ɗaya suka kashe, me ya kamata mu kenan? Sai mu duba mu ga wane ne ya fi masa raunin ne, kila in an ƙyale shi da shi ma zai mutu. To sai a ce wannan shi ne, wannan shi ne kike. Idan an samu wani ya sare shi ya kulle masa hannu, idan an samu wani ya sare shi ya fasa masa kai har ƙwaƙwalwa ta fito, cikin su yayi kisa wanda ya fasa kai ƙwaƙwalwa ta fito, dan kila a iya sare hannun mutum ya rayu. An gane ko? Dan kamar shi wancan Ma'ad bin Amr bin Jamuh a wannan yaki da aka yi, duk da shi ne ga shi babban raunin da ya kashe Abu Jahl da shi, amma shi kansa a wannan yaƙin an cire masa hannu, amma tare da haka bai bar duniya ba har sai cikin halifancin Sayyidina Abubakar Siddiq. Cire masa hannu a cikin yaƙin, amma da hannu ɗaya ninka yin yaki har aka karasa yaƙin. Ba za ka samu ba. Ko ya sa aka ji maka rauni wannan. A kana gida ba na ruwan zafi sai gida da. An fahimta ko? Na'am.
Kamar wanda suka taru suka kashe nan. Ba za mu raba musu dukiyar ba.
Manzo Allah da yawa dan me za ka raba musu kai? Dan kai haka ma'ana rabon da manzo Allah ya ba. Eh?
Ai ka faɗa kuma malamai suna cewa misali yadda manzon Allah ya yi kama ya kama laifin ya yi laifin da ko laifin ya hannu daban kai kuma da ta kai da.
Eh. Amma yanzu ga hadisi gaban karara. Manzo Allah ce ku kawo takubban ku in duba da ne ya kawo, ya ga wannan ne ga wannan ya ce duk ko biyan kun kashe. Amma ta haka sai bayar da salafin da Mu'adh bin Amr bin Jamuh. Shine malamin ke yin bayani saboda raunin da ya fa wannan wanda suke masa. Amma manzo Allah ya faɗa musu kila ko ma qatalahu, ma'ana kowa ya yi raunin da ya iya yiwa ya mutu da shi, amma na wancan ya fi girma.
Da yanzu muka yi haka mun yi maslaha ko sai.
A kun yi laifi, dan me za ku wannan da matsala ga yadda manzo Allah ya so ku shiga ta kana gaban wanda dawo ga
Wanda ya sare hannu fa ya taimaka wajen hannun kai ya aiki har sa.
malam Dawud, manzon Allah ya ce. Haka kuma ta to ita ta ka da lokaci bayan manzo Allah ya ce kaza ko ba ko na'am.
Assalamu alaikum. Yanzu kamar aka rama kan aka samu uku a yanzu.
Eh.
To wani irin ayyuka za a yi?
Zai zo bayani cikin hadisan da ba za ka gani. Zai zo bayani kar ka nan.
To kuma na biyu, yanzu za su iya cewa yanzu a dukiyar abin nan da suke na yaki.
Eh.
Za a iya barin su kenan a guda uku tunda su wanda na Banu na zai tashi ɗan ne.
Eh, dama wani ai rabo ne kawai muke a ilmanci dan mu rarrabe, dan kar wani wata na zama mai sai mana dukiyar da ake karɓa a hannun kafirai kala uku.
Na.
Kaga idan ka ce kala uku ce da alfai'u da asalaf da kuma alganima, ai akalli kaci. Amma dan saboda jin abu diddigi sai ka ce amma fai'u ya rabu gida biyu, wato kala uku ce ijmalan, amma kala huɗu ce tafsilan, domin wancan kala na farkon yana rabuwa gida biyu, amma wancan ɗayan na farko yanzu babu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don shi kawai aka ke kwanta da aka ba a yi maganar ko ba kawai da aka yi maganar sa sai aka yi shiru ba a ce waye ba, dan kawai na manzon Allah ne. Sai a hadisi ne ba aka kawo bayanin ga yadda aka yi zama na manzon Allah din. Amma a cikin aya da Allah ya ce ma qatatum min linatin aw ta'tuha qa'imatan ala usuliha fa bi idnillahi wa liyakun fasiqin, sai ce wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum alayhi min khailin wala rikab. Ma wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum, abu da Allah ya koro wa manzansa minhum daga hannun Bani Nadir, fama awjaftum alayhi min khayl, ku sahabbai ai ba ku kora raƙuma da dawakin ku a wajen yaki wala rikab, walakin Allah yusallitu rusulahu Ala Allah ya dora annabin sa ne kawai wanda ya ga dama. Da haka tunda muku kora raƙuman ku da dawakin ku an yaki ba, kar ku sa ran komai sai Allah ya koro wa manzon sa ne kawai. Ma fa Allah ala rasulihi sai minhum nasrun nadir. ولكن الله يسلط رسوله على ما يشاء ان الله على كل شيء قدير. اما لو sai ما افاء الله على رسوله من اهل القرى، اما abin da Allah zai sake korowa manzansa min ahli alqura na sauran garuruka banda banin Nadir, sawa'un Fa'id ne, sawa'un Sham ne, sawa'un Fata ce, sawa'un Misra ce, duk abin da Allah ya sake korowa manzan Allah nan gaba na kai din ba ganima ba, to fa lillahi وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. To kaga a yanzu idan aka samu alfai'u, ita ma ba za a raba sojojin yaƙi ba, me za a yi? Sai a bai wa shugaba Amiru ne zai taskance ta ya raba ta da waɗannan ɓangarorin. Kuma hadisi zai zo nan da zai ƙara bayani doriya kan abin da aya ta kawo, ko ƙarin bayani da sharhi akan abin da aya ta kawo. Ina ba don fara fahimta. Wa an Makhul radiyallahu anhu, an karɓo daga Makhul Allah ya kare da gare shi, shine Makhul ibn Abdullah Shami, wato babban malami ne cikin tabi'ai, masani ne ta fuskar fatawa. Asalinsa mutumin garin Kabul ne cikin ƙasar Afghanistan a yau kenan. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nasaba al-manjaniq ala ahli at-Ta'if, akhrajahu Abu Dawud fi al-Marasil wa rijaluhu thiqat, wa wasalahu al-Uqayli bi isnad da'if an Ali radiyallahu anhu. Wannan hadisi an karɓo da Makhul, Allah ya kare da gare shi, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam nasaba al-manjaniq, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsana na'urar da ake kiranta manjanik ala ahli Ta'if, akan mutanen garin Ta'if. Ya yi amfani wajen kai farmaki da na'urar da ake kiranta manjanik akan mutanen Ta'if. To shi lafazin manjanik wata na'ura ce a da suke amfani da ita, wanda suke ɗaukan babban dutse wanda kila mutum uku ko huɗu ba za su da kyar za su ɗauke shi, sai a ɗora su akan wannan na'ura, kan wannan na'ura ɗin kamar baka ne suke yi ko tarko. Daga nan gurin sai a danna wani ƙarfi a ƙarfi sai ya ɗaga wannan, duk sauran da ya faɗa kan sai ya rufe saboda nauyin dutsen. Kaga dai alal akalli wato ba na'urori ne irin namu na zamani ba, domin ba inji ba ne da ƙarfin sai ake amfani, amma dutse ake ɗorawa akan ta mirgine ne irin wanda kila ko mu huɗu ko mu biyar ba za mu iya ɗauka ba. Amma idan aka ɗora aka danna, akwai inda za a danna cikin ƙarfe sai ya ɗaga shi ya jefa shi, yana tashi to daidai idan ya samu wani sai rusa shi. To akan yi wa kafirai haka ne idan sun shiga wani wuri sun ɓuya kuma shiga wurin ba za ta yi ba, to sai a rinka jefa irin wannan duwatsun gabas da yamma, kudu da arewa. Dan Allah sai suka fara harbi kenan in ba mu ba musulunci. Wato kaga ba abin da mutum ba dai sai dai ka ce irin rokoki kenan irin na daki, irin rokokin da yanzu aka tsawara su, wato ma'ana aka sa suka ci gaba, waɗanda za a harba su su dogon zango, wani kilomita 1000, wani kilomita 1500. Domin yanzu ko da kake son yanzu yan wanda su jarraba su kwanan ai waɗanda za su kilomita 700, 800 zama cikin kilomita 1000 har da doriya ne, ba ma waɗanda turan su kai ba. Ma'ana kaga idan musulmai suka yi amfani da irin waɗannan hadisai suka yi bincike, za su ci gaba sama da gabarai suka ci gaba. Domin duk abin da kafirai suka ɗauka na ci gaban nan fa na duniyar nan a cikin musulunci suka ɗauke shi. Galibinsa duk abin da suka ɗauka na ci gaban mai amfanin a cikin musulunci suka ɗauke shi. Da aka suka buɗe santoci na bincike a ƙasashen su, research centers daban-daban a wurare daban, research centers daban-daban a wurare waɗanda ake tura mutane su su bincike. Kuma da aka samu dirasa ta istishraq, wato orientalist da suke zuwa ƙasashen gabas su karanto abin da ya shafi na addini da rayuwa da zamantakewar jama'a, su ga me zai amfani su a yammacin duniya, sun suna gina gawansu har suka zo suka waye sakamakon wannan karatu. Abubuwan yanzu yana hannunmu, muna zaune a haka. Ba yadda a musulmi su ci gaba sai ranar da aka daina rubuce Qur'ani ana shanyewa, sai ranar da aka fahimci Qur'ani tsari ne da yake buƙatar a karanta shi, a fahimce shi, a sa shi cikin ne aiki.
A yi shugabanci da shi, a yi siyasa da shi, a yi kasuwanci da shi, a yi noma da shi, aka waye. Amma yanzu kuma mun mai da Qur'ani kan sai mutum ya rubuta ta maganin farin jini, illa wa maganin samun arziki, la ya saka ban nan baki goma maganin abu goma ba ta yi duba wallah da waye kawai shi kenan. Akwai aiki a gaban mutum sai fahimtar da al'ummar musulmi abin da Qur'ani ya kunsa da abin da hadisan manzo Allah suka kunsa ba karamar alkhairi ba ne. Domin rashin fahimtar wannan shine ya dakilar da mu baya, har sai muka zanto dan kuka da ke jawo ko satifa. Domin duk wanda ya ga musulmai da gidajen da suke ciki sai ya ɗauka addinin su ne ya gadar musu da wannan gidadancin. Shi ko musulunci da ba wannan gidadancin da wannan gidadancin an yi shi ne ba da goyon bayan aya ko hadisin manzon Allah ba. Qur'ani ko hadisi baya goyon bayan gidadanci da shirme da wauta. Ina fata mun fahimta. Domin tsari ne wanda idan aka bi shi za a rabu duniya da lahira. To wannan dai shine manjani wanda manzon Allah ya amfani da shi wajen yakar mutanen Ta'if. Wato katon dutse da za a ɗora kan wata na'ura a danna jefa shi, idan ya sauka akan sauro ya rusa sauran gaba ɗaya da duk wanda ke. To menene hikimar kawo wannan hadisi a wannan babi? Hikimar kawo wannan hadisi a wannan babi, idan mu kuma ta mun karanta a abin da yake baya, mun ce lokacin da ake yaƙar kafirai ba kowa ake yaƙa ba. Akwai waɗanda ake ba a yaƙar su cikin ka'idar musulunci, ko ana yaƙi. Daga cikin su akwai mata, sannan akwai tsofaffi, sannan akwai yara ƙanana, sannan akwai waɗanda suka gudu, waɗanda suka kauracewa gari suka shiga daji suna zaune suna ta ibada, ba ta yawo ba ta kalma din. Ko ana yaƙi manzo Allah ya kara ƙyale kar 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 aka ce. An gane ko waɗanda sun kauracewa mutane suna daji kawai gudun duniya da sauransu. To a nan gure in ya zanto ba a yaƙar waɗannan a cikin yaƙi, to yanzu lokacin da mutane suka shiga cikin wata ganuwa ko gida suka rufe, har kai amfani da wata roka da za ka harba ko wata igwa ta je ta rufe gida, za ta bambance banda mace banda namiji ko za ta haɗe gaba ɗaya? Za ta haɗe gaba ɗaya. To a sai kenan wannan sai ba mu damar mu fahimci cewa maganar ba za a yaƙi mace ba a kashe ta a wajen yaƙi, ko maganar ba za a kashe tsoho ba ko yaro ƙarami, wannan magana idan hakan ka samu damar iya rarrabewa. Amma idan hali bai baka damar ka rarrabe ba, sai ka kai ba da niyya ba, babu laifi a kanka. Kamar kun kai hari da daddare, shi ne magana rarrabe ko cikin dare za ku gane wannan ku gani mace ce ko namiji ko menene, ko bai da kuka yi. Ina ba za mu yadda. Ko kuma irin wannan ko harba makami daga nesa mai cin dogon zango, kaga makami ba zai rarrabe ba, kaga ba yadda ku. Ko kuma ya kasance su kafirai din kuna musu illa wajen yaki, sai suka yi dabara, sai suka tara mata da tsofaffi da yara ƙanana a gaba suka yi garkuwa da su. To a nan gurin ba ya halatta kashe wannan matan dan kar kafiran su yi amfani da su su cuce. Ina fata an fahimta. Saboda kowane abu ana ɗaukar masa matakin sa lokacin da ya dace. Amma idan har kun samu daman kashe maza kaɗai ba tare da mata ba, kashe manya kaɗai ba tare da yara ba, kashe mayaka kaɗai ba tare da tsofaffi ba, wannan shine asalin hukunci. Amma idan wani abu ya zo wanda bai ba ku daman kun iya rarrabewa ba, to babu laifi a kanku. Kamar yadda manzon Allah a nan gurin da ya jefa manjani ga mutanen Taif ya rarrabe da rarrabe ba. To shine hikimar kawo hadisin a wannan babi na jihadi. Idan abu ya rikice to ba wani magana wannan mace ce wannan namiji ne, a gaba ɗaya kawai kowa da kowa. Amma idan za a iya rarrabewa sai a rabe. To sai dai shi wannan hadisi malaka akhrajahu Abu Dawud fil Marasil. Abu Dawud ya rawaito cikin marasil ɗinsa. Marasil jam'i na mursal. Mursal kuma hadisi ne da'if wa rijaluhu thiqat wa salahu al-qayyim bi isnadin da'if an Ali radiyallahu anhu. Makhul mun ce tabi'i ne kai sai ya ce manzon Allah ya ce, wa ya faɗa masa manzon Allah ya ce tunda bai zamani ne biyo kaga dole ne wanda ya faɗa masa wajen binciko wa ya faɗa masa sai hadisi ya zama da'ifi, tunda ba mu da tabbacin sahabi ne. Inda muna da tabbacin sahabi ya faɗa masa da hadisi ya zama sahihi. Amma kila wani tabi'i dan uwansa ne ya faɗa masa, sahabi ya faɗa wa wancan tabi'i. To wannan tabi'i dan uwansa sun tabi'ai ba dukkan su ne adalai ba, sahabai ko dukkan su adalai ne. To wannan take mai da hadisi mursal ya zanto bai saboda rashin tabbas din da ke cikin tabi'i. Ina ba za mu fahimta. وعن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة وعلى رأسه المغفر، فلما نزعه جاءه رجل فقال ابن خطل متعلق بأستار الكعبة، فقال اقتلوه، متفق عليه. وانا حديث an karɓo shi daga Anas bin Malik, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka wa ala ra'sihi al-mikfar, akan sa kuma ga hular kwano. Na fasara ta da hular kwano dan ban san me zan fassara ta shi ba. Su ne al-mikfar a da wata hula ce ta saka ta kara ƙarfe da ƙarfe suke hadawa ta saka daidai kan mutum da ke masa, idan ya za sai ya tsora hularsa a kai da rawaninsa. In ka kai wannan fara aka so biyu ba kan kasa la ƙarfe za ka sa ko ka haɗa ɗan wasu jiki za ta harbi ma ƙarfe za ka tsara ta koma. Ma'ana dai hular kwano irin ta kula su kenan, ko kuma suna fassara shi ce kwalkwali. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin garin Makka da kwalkwali a kansa. Eh? Ba dai ka fahimta ba, in ka ga dama ka samu ta hulan kwano, in ka ga dama ka samu ta kwalkwali ya halatta. Falamma naza'ahu ja'ahu rajulun faqala, me yasa kake so dole sai an ce hulan kwano? Ba sai tambaya ba. Yanzu idan mutum bai san kwalkwali ne ya samu tsofaffi sai su faɗa masa ba. Idan sun faɗa masa ba ya ƙara jarin sa na yaransa ba. Har yanzu ba, wato dan nuna irin kayan gadon da muke da su a da. A zan ka san shi da sunan sa ya fi maka amfani to. Eh? Me? Idan ba wasu ba wasu ba ne ba. Fa amma naza'ahu fasalin muta'alliqun bi astar al-Kaaba. Ga Ibn Khatal can ya je ya yi tufafin nan da ke jikin ɗakin Kaaba. Wai dan ya ci kansa daga kisa. Fa kana sai manzo Allah ya ce uqtuluhu, ku kace shi. Je ku kace shi. An gane ku? To mutafaqun alayhi yayi lamba daga kasa. Kana Ibn Khatal aslama. Shi asalin Ibn Khatal mutum ne da ya musulunta a da. Fa ba'athahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam musaddiqan. Sai manzo Allah ya aike shi wani gari dan ya zai fitar wa mutanen garin zakar dukiyarsu. Wa ba'atha ma'ahu rajulan min al-ansar. Kuma ya tura wani mutum Madina su tafi tare. Wa kana ma'ahu maulan musliman yaqdumuhu, wato yana da wani bawan sa wanda yake musulmi ne yana masa hidima. Fa qatala ibn Khatal, sai ibn Khatal yayi fushi sai ya kashe wannan bawan nan. Wartadda mushrikan, ya kuma koma cikin kafirci bayan da yana musulmi. Wa kanat lahu qinatani ko qainatani, yana da wadansu ƴan mata mawaka guda biyu, su ghanni yani bi hija'in nabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda wato suke yin waƙa suna yawan manzo Allah zambo bayan ya yarda din kenan. Fa amara da taslihi ma manzo Allah ya umarni a kashe su. To da ya san ya yarda ya gudu daga Madina ya koma cikin kafirai a Makka, gashi manzo Allah ya zo ya shiga Makka yau fata Makka. Sai yake ganin babban abin da musulmai ke kimantawa a ban kasa shine ɗakin Ka'aba. Da aka sai je ya riƙe ɗakin Ka'aba dan ko manzon Allah ya ce a ƙyale shi tunda ya kai kansa ɗakin Ka'aba. Ina ba za mu fahimta. Tare da haka sai manzo Allah ya ce ne ko kutulu ku je ku kace. To ƙarƙashin wannan hadisi akwai hukunce hukunce da kama da za su iya shiga cikin babukan fiqh masu yawa, amma za mu taƙaita wanda ya dace da yanayin karatu. Abu na farko, cewa manzon Allah ya shiga Makka ga kwalkwali a kansa, wannan ya nuna ya shiga ne da ihrami ko ba ihrami? Ba ihrami. To da wannan wadan suke kafa hujja kan cewa ashe ya halatta mutum ya shiga Makka ba tare da ihrami ba, tare da cewa akwai malaman da suke ganin matuƙar zaka shiga Makka sai ka shiga ihrami ko na aikin haji ko umra, amma har kawai ka shiga Makka da fararen kayan ka je ka fito ba zai yi ba, sai ka shiga da ihrami matuƙar baka cikin ahlul haram. To amma nan ya nuna mana gashi manzon Allah ya shiga ba da ihrami ba, wato kenan mutum ya iya shiga babu ihrami. Shiga da ihrami din haka aka fito, wato dan ka je da niyyar umara. Sannan kuma abu na biyu, yadda manzon Allah ya umarni a kashe wannan bawan Allah saboda ya yarda ya bar musulunci, wato sai wannan ya nuna cewa ana iya tsayarwa da mutum haddi a cikin garin Makka ko ba za a iya tsayar masa ba. Wanda suka kafa hujja da wannan hadisi suka ce za a iya tsayar masa. Waɗansu malamai suna ganin ba shi za a yi haddi a Makka, tunda Makka wuri ne mai alfarma da Ubangiji ta ala ya inna awwal baiti Wudi'a lin-nasi allazi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim wa man dakhalahu kana amin. Duk wanda ya shiga wurin ya zama amintacce. Suka ce Allah ya ce duk wanda ya shiga ya zama amintacce, wato amintacce jininsa da dukiyarsa. Haka mutum ko kisan kai ya a wani wuri ya gudo ya zo ya shiga Makka, to sai dai a san yadda za a yi a kama shi a fitar da shi daga Makka. In an fitar daga alkaman Makka a abin nan, wadanda suka ce a matsa masa, kar a kama shi idan kama shi ƙarfi ma ba ka amintar da shi, sai dai yadda za a yi kawai a matsa masa, sai a hana shi ci da sha. Ya yi sayan abinci a ce ba za a sayar, yunwa ta sa dole ya ga ya bar maka ya je wani wuri neman abinci sai a bi shi a can. Sai a kai shi zama farman Maka bai kamata ya abin nan. A taƙaice dai matsala ce ta saɓani, shin wanda ya yi hukunci na kisa a iya kashe shi cikin hurumin Makka ko sai an fitar da shi daga hurumin Makka? Matsala ce ta saɓani, waɗansu suka ce za a yi, waɗansu suka ce ba za a yi ba. Hujjar suka ce za a yi, gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uqtulu. Duk da cewa waɗanda suka ce ba za a yi ba suna da abu da suke bayarwa ga wannan hadisi. Suka ce da manzo Allah ya ce uqtuluhu, ai yana cikin ɓangare da aka halatta wa manzon Allah a lokacin rayuwarsa a daidai wannan lokaci. Dan manzon Allah ya nuna cewa Maka gari ne mai alfarma, zubar da jini a cikin ta haramun ne, amma an halatta mun haka din wata sa'a guda a yi ne, sannan daga baya haramci ya sake komawa ila yawmul kiyama. Suka ce manzon Allah ya yi wannan umarni na cewa uqtuluhu, kashe shi daidai lokacin wannan sa'a ta halacci da aka keɓance shi da ita. To idan ko har ya tabbata haka ne, to kaga hukuncin kenan yana da a gaskiya matsala ce ta saɓani. Waɗansu kuma suna bambance su ce sai mu duba magana laifin da yake. Idan ya yi laifin a cikin Makka, to ya kamata a yanke masa hukunci a cikin wannan wurin, tunda shi ma bai riƙe wajen ba. Yi saba Allah duk da zamanin da Allah ya cewa mun yi zikihi bil adin da zulmin da zuka min azab nalim, to cewa ba za a ga wata alfarmarsa ba sai a yanke masa hukunci a wurin. Amma idan ya yi a wajen nan, to sai a kama sai a fitar da shi can waje suna yanke masa hukunci. Muttafaqun alayhi. Ban ji ba.
Malam da ake cewa wai
Ai tabbatacciya ce, ai na sani ba wai shakka nake ba game da ita.
tunda haka ne ai magana ita ne.
A'a, ai ka tabbatar da cewa ta tabbata daban, kai istidlali ka kafa hujja da ita kuma daban. Akwai dalil, akwai al-istidlal.
Baya ƙarshen hadisin ma.
Ya haƙuri mana ka fahimta tukuna. Ka iya sallama wa dalil, amma baka sallama wa istidlal ba. Ina ba za mu ta iya wa in sallama wa mai dalil, amma ban sallama wa istidlal ba. Yanzu banda wannan za a kawo maka hadisin na waɗansu sahabbai kuma sun kashe wata mace a fatan Makka ɗin. Su kuma wa halatta musu sa'a guda? Ba wanda ya halatta musu.
Ina ganin shigo manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzo Allah kadai aka halattawa. Manzo Allah kadai aka halattawa, shi kansa ya ce ni aka halattawa a wata sa'a ta yi daga nan haramci zai dawo ila yawmil qiyamah.
Bayan wancan kenan za su kai na
Wancan kuma su sun yi nasu.
bayan.
To ko kafin wani ne ko bayan wannan ne sun yi nasu, amma dai a tabbatar halattun da aka wa manzo Allah su bai shafe su ba.
Da shi manzon Allah a nan za mu ɗauka cewa tunda da an halatta masa, an halatta wa kuma kuma tunda kayan suka zo gaba ɗaya. Kuma manzon Allah da ya shigo wannan da ya ce ku kar ku yi kaza sai ni ku wani na ku umarni ba. Kaga tunda akwai abin da ya faru, shi Khalid kansa da zai shigo ƙofar da zai shigo aka hana shi an je ya yi wannan ɓangaren kuma ya shiga. Kamar ka ta inda yake da sauran irin wannan. Don haka yana nuna shi manzon Allah gaba ɗaya da shi da shi aka halatta wa kamar halatta wa kuma da shi ne gaba ɗaya na wannan wajen. Kuma tun da ya gama shi kenan kuma an haramta gaba ɗaya. Ina iya fahimtar wannan.
وعن سعيد بن جبير رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قتل يوم بدر ثلاثة صبرا. أخرجه أبو داود بن مراسيل ورجاله ثقات. هنا حديث ما ضعيف. Daga Sa'id ibn Jubair ya ce manzon Allah ya kashe mutum uku a ranar da aka yaƙin Badar sabran. Sukan ce an kashe shi sabran, wato mutumin da aka daure shi aka hana shi ci da sha har ya mutu. Shin ya halatta a wajen yaki ka daure mutum ka hana shi ci da sha har ya kashe shi? Wanda suka ce ya halatta sun kafa hujja da wannan hadisi, to amma shi kuma hadisin da yake. Wanda suka ce bai halatta ba san su kan zahirin hadisan manzon Allah da suka hana wato In za a yi kisa, a yi kisa na wulakanci, sun hana haka. Dan maza Allah ce za qataltum fa ahsinu al-qitlata, wanda ku yi kisa ta kuce ta take. An gane ko? وعن عمران بن حصين رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فدى رجلين من المسلمين برجل مشرك. من الله صلى الله عليه وسلم يا abin nan ya fanshi wani mutum cikin musulmi, fada rajulain min musulmin, ya fanto waɗansu mutane guda biyu cikin musulmai bi rajulin mushrik, a madadin wani mushriki guda ɗaya. An gane ko? Wato musulmai sun kawo fursunan yaƙi guda ɗaya, kafirai da sun kawo musulmi guda biyu, sai aka zo za a yi musayan fursunan yaƙi. Sai manzon Allah ce za mu ba ku kafirin nan guda ɗaya da muka kama, amma a madadin sa musulmi biyu za ku ba mu. Sai sun yarda. Sai aka bayar da musulmin, sai manzon Allah ya mika wannan kafir. Wato dan an nuna muku yin haka ya halatta idan ana jihadin musulunci. Wato kenan wannan ya nuna idan an ci kafirai da galaba ba lallai ba ne a ce a kashe su gaba ɗaya. A iya kama su a matsayin fursunonin yaƙi. To idan an kama su a matsayin fursunonin yaƙi kuma a iya fansar su, ko a ce su kawo dukiya su fansu kansu, ko kuma a ce a yi musayan fursunoni idan su ma sun kama man namu. Ya ba ta fahimta. Sai mu bayar da nasu su bayar da namu gwargwadon adadin da muka yarjejeniya a kai tsakanin mu da su. Wani hadisi akhrajahu Muslim wa sahahahu wa asluhu inda Muslim, akhrajahu Tirmidhi kai. Imam Tirmidhi ya rawaito shi kuma ya inganta shi, kuma hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Wato su kafirai da ake kamawa a wajen yaki a matsayin fursunan yaki, hukuncin da Allah ya rattaba a yi su ɗaya ne daga cikin al'amura guda huɗu. Al'amari na farko, ya an gada ma ya kashe su gaba ɗaya. Suratul Anfal ta nuna haka. Ya kuke surutu malam? Suratul Anfal ta nuna haka da Allah ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. Da aka kawo fursunonin yaƙi a yaƙin Badar, manzo Allah ne mushawaran me za a yi musu. Ya tambayi na Abubakar, Abubakar ya ce shi yana ganin a fanke su, a ba su fansa, su kawo dukiya a fanke su, a fansar da su. Ya tambaye Umar dan Khattab, Umar dan Khattab ya ce ni ko yana ganin da aka karkace su. Sai ya tambaye sauran sahabbai, sai sauran sahabbai suka ce da ka tambaye wani da wani mai suka ce, ya ce da ra'ayin Abubakar ga ra'ayin Umar. Sai sauran sahabbai suka ji ra'ayin Abubakar Siddiq. Sai manzo Allah ya ce su fanshi kansu, suka bayar da dukiya suka fanshi kansu. Sai wannan aya ta sauka ta yi masa gargaɗin cewa bai dace ga annabi ya riƙe fursunonin yaki ma cewa wai a zo a su fanshi kansu ba, kamata har sai ya cika kasa da gawawwakin kafirai. Ya raunana su raunana wanda ba za su ƙara yin tunani ko a mafarki suka mafarkin za su yake ku in sun tashi sai kuka dan sun ga wahala a baya. To haka ake so. To wannan sai ta nuna ɗaya daga cikin hukunci a bare a fursunonin yaki idan an kama su a yi a kashe su gaba ɗaya. A hukunci na biyu wato shine wato a sa su a riƙe su a matsayin bayi. Ya halatta a riƙe su a matsayin bayi, sawa'un maza ne ko mata ne, domin sunnar manzo Allah ta nuna an riƙe su a matsayin bayi kuma an kasafta su. Hukunci na uku, wato ya halatta a ba su yanci kyauta, ka ce ka kuje mun sake ku kyauta. An gane ku? Yanzu mun samu hukunci hukunci nawa? Uku. Ko dai a riƙe su a matsayin bayi, ko kuma su fanshi kansu, ko kuma a kashe su. Uku kenan ko? Hudu shine ko kuma a yi a ba su baiwar yanci, a ce an yanta. To duka waɗannan hukunce hukunce suna cikin Qur'ani, suna cikin hadisi. Ma'ana guda uku suna cikin Qur'ani, cewa a su gaba ɗaya ga ayatan. To kuma cewa a fanshi su ko a ba su yanci kyauta shine Allah ce fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta taba al-harb awzaraha. Fa imma mannan ba'du, in kun ga dama ku ba su baiwar yanci da ba sai sun fanshi kansu da kuɗi ba, ku ce ku je mun yanta. Wa imma fida'an, in kun ga dama kuma ku karɓi fansa ta kuɗi hatta taba al-harb awzaraha. Ko kun kuma a riƙe su a matsayin bayi, wannan kan yana cikin hadisai masu tarin yawa cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? Waɗannan hukunce hukunce guda huɗu zaɓi aka bai wa shugaba ya kalli menene zai fi alheri ga al'ummar musulmi sai ya zartar da ɗaya daga ciki. Ba da zarar an kama su ba ne za a ce a raba su a matsayin bayi, sai ya nazari ya gani me ya fi dacewa.
Kila waɗansu idan an bautar da su, dangin gidansu sun fi jin kaskanci na abotar da su. To wannan bauta da za ta fi jawo su zuwa ga musulunci, bari su shiga musulunci dan za a ran ko a yanta su. To sai a bautar da su. Kai kisa su aiki a gonaki. Suna ta ganin wulaƙanci iri-iri. Ba da kawai dan abu ba, dan ana ganin hakan shi zai fi mai dan su sun kyamaci kaskanci su shiga musulunci. To in sun shiga su ba su yanci. Kila kuma idan waɗansu ƴan ta'adda ne sosai, su ma sun yi kisa da yawa kuma an ƙyale su ma ba da maslaha. Sai shugaba ya riƙa kawai a kashe su shi dan ranar da sauran kar wani ya kare yin tunanin ya yake mu cikin irin su. Idan kuma shugaba ya ga cewa ya sa su fanshi kansu shi sai cike dai duk wani abu guda wanda muka faɗa wanda suka baya da ya fi dacewa shi zai yi. Kila ijtihadin su shi kadai, kila har ma ya nemi shawarar mashawarta daga cikin masana da masana ya da wato masu ilimi da kuma da shige, wato su ba shi shawara cikin waɗanda su taimaka masa da fatawa a matsayin sa na amir, a matsayin sa na shugaban yaki. Haka nan wurin kowanne a ciki akwai hikima ta addinin musulunci. Kuma idan ma wani daga cikin masu sukan addinin musulunci ya kalli abin ta mahangar cewa yaya za a kawo mutum abotar da shi, a nan wurin babu yancin dan adam, ko a ce a kashe shi, ko a ce a bautar da shi, ko a ce sai ya fanci kanshi da kuɗi. Sai ka ce da shi, na farko ba mu musulmai ne a yaran da daɗi a rai ko zaɓin mu muka ɗauka muka zartar da wannan hukuncin a kansa ba. Allah ne mahaliccin mu mahaliccinsa ya zartar, mu ne muke bi muke kawai. Allah ya riga ya umarni, inda za mu ƙi to muke sabo za mu game da fushin Ubangiji. Muna zartaswa ne ga abin da mahaliccinsa wanda ya fi kasance ya zartar game da shi. To kuma me yana na cewa ba haka za a yi? Ma'ana ka fa Allah kan bayansa, ka fa Allah rahama ga bayansa. Sai kenan na biyu, abin da ya kudurce a zuciyarsa na kafirci muna da ladabi ne ga Ubangiji wanda ya dace a ladabtar da shi da tsaye daga cikin waɗannan hanyoyi wanda musulunci ya tsara. Dan munin aqida sai ya jawo masa haka, inda musulmi ne shi za a yi masa haka. Musulmi a aqidarsa da maganganunsa da ayyukansa ya yi kautata ladabi ga mahaliccinsa. Kafiri ko a aqidarsa da maganganunsa da ayyukansa ya muna ladabi ga mahaliccinsa. To wanda ya muna ladabi ga mahaliccinsa, in ma akwai abin da ya fi kisa zafi ba zai yi masa shi ba, me ya amfaninsa kuma a ban kasa? To dai wannan shine irin amsoshi da ya kamata wato mutum ya riƙe su kuma ya ƙara tunanin ma waɗansu wanda ba su ba a batutuwan malamai ko rubuta ko wanda za ku ji a wurin waɗansu darussan daban ba wannan ba, dan mutum ya samu abin da zai bayar da ansa. Dan kafirai suna da wani abu wanda suna ƙoƙarin sa mu amfana, saboda sun san galibin ba karatun addini muka yi mai zurfi ba, ko ba ma sha'awar ma mu yi shi sosai. A wurin aikin ka ko a ofis ɗinka ko kai ɗan makaranta ne kawai sai wani abokin sha'awar ka na musulunci sai saka a kwana. Kuma wannan da gangan ne kafiran ƙasar suka ɗauki wannan tactics ɗin cewa kamata ya a mayar da musulmi zanto mai ƙoƙarin kare kansa ba mai kawo hari ba. Tsakanin sojojin da aikinsu su kai farmaki a kare da sojojin da su ba sa karin kai farmaki sai dai su kare idan an kawo musu, waɗanne ne suka fi zama zaratan sojoji? Masu kai hari ba masu kariya ba. To da kuma su a madadin kai ne za ka kai musu hari da tambaya su kasa baka ansa, sai zan su suke tambayar ka. Sai a cikin musulunci ba yancin dan adam. Dan ya ce a kashe mutum da mutum ya kira ya ce a kira ka ga wannan sai zan so me yake yi kariya. To kariyar ma sai ga mutanen mu iya wanda kamata ya ga mutum ya ce ma haka sai ka ce kai ne ne kai sai dai kai shi kirista ne. Sai da kyau kai kirista ne. Menene matsayin annabi ya sa a wurinka? Allah ne shi ko ɗa ne na Allah ko ɗaya daga cikin alloli guda uku? Dole ya tabbatar ma da aƙidarsa. Idan shi annabi Isa Allah ne, ma'ana shi ke da ikon kashewa da rayawa da tattawa, zai ce eh. To duniya yau shekarar ta nawa? To ya maka kiyasi Allah kalle ya ce maka shekarar ta 6,000 ko miliyan 6 ko miliyan nawa ko ma me zai faɗa. To annabi Isa yau da haihuwarsa shekara nawa? 2000 da nawa? Kadara 2002 yau da haihuwarsa. To shekarun da duniya ke kafin haihuwarsa wane ne Allah ta? Wane ne abin bautarta?
Tun da lalle akwai duniyar nan kafin wa? Kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. To waye Allah ta a wancan lokacin? Ko duniya ta samu kanta cikin wani hali na maraicin da ba ta da wanda yi ta, ba ta Allah, mutanen da ba su bauta ko ba jira suke har sai Annabi Isa ya zo. Ina ba za mu fahimta. Sannan daga baya su zo su yi bauta. To waye su mutanen da kaga a nan gurin kai da zaka sa shi cikin kwana a ruwan sanyi, amma idan ka yi haka sai ya kasance zai zo ya ce maka an ce za a jefe safiya a Sokoto ta wajen ta ce ta yi kaza, wannan ba yanci kada a ciki, ba kaza a ciki, an ce za a yi kaza, sai zan to kai ne kake ƙoƙarin ne kare kanka. Da ya faɗa ma wani hankalinka ya tashi, da ka tashi ko kake da kake nemi wani malami a faɗa ma wannan ansa. Wannan ansar ba ita ta warware ma matsala ba, dan zai sake maka wata ba wannan. Dan shi a ta aka ba shi wani horo na musamman, kai ko baka kulla alaka ka da masallaci ba wanda sana'a irin wannan horon. Ina fata mun fahimta. To so ake kai musulmi ka zanto hari kake kaiwa, sai an ne rasa yadda zai kare kansa, amma aka zanto kai dan kariya ne ba, kuma kariya ma baka iya yi ba, wannan ba daidai ba ne ba. To da haka irin waɗannan ababai kaman da wasu da wasu muna karanta su da ya kamata mu rinka yalwanta tunanin mu akan su da kuma ƙoƙarin kalatar abin da zai zama mana garkuwa. An fahimta ko? Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya akan su cikin wannan yammaci, an Bakar bin Aila anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala inna al-qawma idha aslamu ahrazu dima'ahum wa amwalahum, akhrajahu Abu Dawud wa rijaluhu muwaththaqun. Wannan hadisi an karɓo shi daga Sakar ibn Aila, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal qauma idha aslamu, mutanen gari idan sun musulunta ahrazu dima'ahum wa amwalahum, to fa sun riga sun tsare dukiyarsu da sun tsare jininsu da dukiyarsu. Akhrajahu Abu Dawud, wato Imam Abu Dawud rawaito shi. Abun nufi mutanen gari idan suka musulunta kafin ku kai musu hari, ina ba za ku fahimta, suna kafanin kwa kawo hari yau kwa kawo gobe kafin ku zo sai suka musulunta. Sun musulunta da kwana ɗaya ko biyu ko kuma kun zo garin da nufin ku yaƙe su. Ku je ba musulunta sai shekaran jiya. Da dukiyarsu da jininsu sun tsare shi, ba ku ba dukiyarsu ba ku ba jininsu. Wannan ana magana idan sun musulunta kan da wusulul jaysh, kafin wato ne rundunar yaƙi. Amma idan ba su riga sun musulunta ba sai da kuka zo gari, ina ba ta fahimta, yanzu zuwan ku ne kun zagaye garin kun yi sansani sai suka ne suka musulunta sun jinin su, amma dukiyar su ba tabbas da musulunci ba ta me yasa suka bari har sai da kuka shigo gari suke kalmar shahada kafin ku zo? A taƙaice dai karin bayani akan wannan hadisi ko sharhin da malamai suke da kashin sa zai zo ne in Allah ya kai mu a yammacin gobe. Sai mu dakata nan, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, bismillah.
Ana kamar da nake cikin wani ƙasar da nake sauraro.
Ta shafi wannan darasin? To bari sai an jima. Malam, bismillah. Na'am.
Malam, ga shi yanzu a yanayin zamantakewa ta gaba ɗaya babu yaƙe-yaƙe irin wannan wanda aka rasa yanzu. Sai dai yaƙin cacar baki na rediyo, talabijin da sauran makamantansu. A yanzu shi musulmi ya zai yi samu wannan yanayin ko samu shugaban ƙasarsa jagoranci wajen wannan umarni na hadisi da faɗa, ko kuma a'a a yanzu in faɗa ta tashi kawai mutum ba shi bari duk abin da mutum samu daga cikin wannan wanda ya kashe a dalilin faɗan da ake yi shi zai yi ta dokan daga bakin shi kuma.
Abin da dan uwa yake tambaya cewa hukunce-hukuncen da galibi muka karanta cikin wannan babi suna magana ne game da yaki na musulunci, wanda irin wannan yaƙe-yaƙen yanzu kusan babu su sai yaƙin cacar baki galibi. To a yanzu yaya ina zan mutum zai samu shugaba wanda zai irin wannan yaƙin cacar baki? Haka na farko cewa a yanzu babu wannan yaƙe-yaƙe, ina ganin a nan ƙasar mu ne babu, amma ya gamsu 100% cewa rikicin Chechnya yaƙi ne na musulunci.
Kuma muna da cikakkiyar gamsuwa cewa wani ɓangare na rikicin Falastin yaƙi da na musulunci. Wato na kasa wani ɓangare ba zan iya kiran gwagwarmayar Falastin gaba ɗaya da sunan addini ba. Akwai ɓangaren da ta shafi addini, akwai ɓangaren da ba ta addini ba ce, ko da sababin na addini ne, amma waɗansu sun yi ƙoƙarin fitar da ita daga tsarin addini zuwa wani tsari daban nasu na karan kansu ko na yare ko wani abu. To don haka cewa a yanzu babu wannan yaƙi. Eh? A ba ai ba sai na kawo duka ba, dan mutum ya kawo misali ɗaya ba ya isa ba. Cewa a yanzu babu wannan yaƙi, wato ma iya cewa a nan Najeriya kenan, amma a sauran waɗansu sassa na duniya akwai wani yaƙi. Sannan shi hukuncin jihadi din yana nan a rubuce cikin musulunci, ko da an samu musulmai ba sa yi, dan yana cikin hukunce-hukuncen da ba a shafe su ba, ba kuma za a shafe su ba har zuwa tashin kiyama, kamar yadda manzo Allah ya isara akan waɗansu hadisai. Domin ya yi isara kan waɗansu yaƙe-yaƙen da sai nan ga wani a za a yi, kamar bayan bayanan mahdi akwai yaƙe-yaƙe da za a yi masu tarin yawa, kamar sake kwato masu aka sa duk a nan gaba ne za a yi, kamar yaƙin da za a kwamza da musulmi da Yahudawa har ba Yahudi ya je bayan dutse ko bayan itaciya ya kura itaciyar ta cewa musulmi ya muslimu ya Abdallah ta'al wara'i yahudiyan faqtulu, ya musulmi bawan Allah zo baya na ga wani ba Yahudi zo haka shi. Duk wannan yana nan gaba za a yi, wanda ke nuna ashe jihadi ba a shafe shi ba, amma ragwancin musulmi ne da kuma makircin kafirai yasa suka nuna jihadi din har suke nema su cire har ma a tusa mana aqidar kamar ma yanzu babu shi sai aiki na tatar baki da jarida da rediyo, wanda wannan bangarori ne na jihadi, amma ba su ne hakikanin jihadi ba, tunda yana da marashi. Abin da zai nuna mana marashi mun karanta a baya, manzon Allah ya ce ku yaki kafirai da harshen ku da kawunan ku da kome dukiyoyin ku. Sai wannan nuna cewa duk nau'ika na jihadi waɗannan, kamar yanzu yaƙin jarida da talabijin dukkan kafar watsa labarai ɓangare na nau'in jihadi, amma ba za mu ce masa shi ne ya zanto a madadin jihadi na gangan jiki ba, don wancan zaman kansa yake, wannan zaman kansa yake. Duk da cewa fagen yiwuwar wannan jihadin na harshe, na alƙalami, na jarida, na talabijin, na rediyo yana da faɗi sosai idan an kwatanta da wancan fagen jihadi na yi da gangan jiki. Kuma tanade-tanaden da wannan yake buƙata na yaƙin harshe bai kai tanade-tanade da wancan jihadin na gangan jiki ke buƙata ba. Da haka wato ina faɗin wannan domin dukan musulman da suke da dama na wannan jihadin ƙarfi a ƙarfi ƙyale da wuce. Damar karantarwa, damar wa'azantarwa, damar faɗakarwa, damar isar da kalma ta sako, kowace kalma ta alkhairi. Manzo Allah ya ce alkalmatu tayyiba, da daɗin kalmar da zaka faɗa sadaka ce. Wannan ba ya ce limamin juma'a ba, ta shafi limamin juma'a, ta shafi mai karantarwa a makaranta, ta shafi mai karantar da boko, ta shafi mai karantar da Arabiya, ta shafi ɗan jarida, ta shafi kowa da kowa. Da daɗin kalma da zaka jefa ta wanda za ta zama alkhairi ga dubban musulmai, manzo Allah ya ce sadaka ce. Da haka wannan ƙofar da abu da take, amma ba shi ke nuna ya rushe ta ba. Kuma kamar da na faɗa wancan din yanzu haka a sassanin duniya daban-daban ga shi nan ana yin su. Tabbas abin da yake faruwa a Chechnya da abin da yake faruwa a wani ɓangare na Afghanistan da abin da yake faruwa a Philippines, duka waɗannan yaƙoƙi ne waɗanda yake na musulunci. Baya hana a cikin kurakurai a cikin su, dan ba a ce ba kawai dan ka zama musulmi za ka yi jihadin musulunci shikenan kuma ba za ka yi kuskure ba, ka zama masumi. Amma a ke nuna kuma dan ka yi kuskure abin ya fita dan kasancewarsa jihadi na musulunci ba. Ina ba za mu mai da. Na'am.
Malam, wannan hadisi na su Bani Nadir. Kwanakin baya na ji a gidan wani rediyo na gidan rediyo Kano ne ko na Jigawa ne ko na ne na nan. A Usama yana magana a kan cewa dama sun ce yana faɗakar da Larabawa kan su gane ma kin su na Yahudawa. Sun sani cewa wasu Yahudawa suna faɗa a cikin wani littafi da sake cewa Madina ba dama ta su. Da yanzu suka ce ba magana kan Falasɗinu kawai ba, idan suka samu nasara a Falasɗinu har Madina ba za su shiga. Da za su yi wancan magana ɗin da suke wancan da suka faɗa. Da wannan hadisi da yake nuna cewa ko irin wannan da suke gani kan su faɗa wannan magana ko kuma abin da zai.
A ba wai wannan ba ne ba, kasancewar sun zauna sun yi makotaka da manzon Allah a Madina, a cikin nuna Madina ta su ce ba.
Kuma ba shi ne abin da shi Bin Laden ke nufi da cewa sun rubuta a cikin littafin su na tarihi ke Madina ta su ce ba. Domin menene asalin abin da ya kawo su Madina, ko iyayensu ko kakanninsu? Abin da suka karanta a cikin littafin na cewa za a haifi annabin ƙarshen zamani a wani gari da ake kira Beka, kamar yadda ke cikin Bible. Daga nan zai hijira zuwa wani gari mai yawan dabinai, baina labatai ne, wanda ke tsakanin kwazazzabo guda biyu, kwazazzabo daga gabacin garin da wani kwazazzabo na duwatsu daga yammacin garin, wanda wannan abin ya gaskatu akan Madina. To su iyayen na wancan lokaci wanda suke jiran zuwan ƙarshen annabin ƙarshen zamani sun san dai Makka, an ce nan ne mahaifar annabi, to su ba su damu da su je Makka ba tunda an ce zai hijira zuwa wani gari mai yawan dabinai. Sai su kalli a wannan lokaci wani garuruka ne masu yawan dabinai. Daga ciki akwai Makka, daga ciki akwai Khaibar, daga ciki akwai yankin suna Jara. Da sai suka riƙa tasowa daga waɗansu sasanni daban-daban na duniya suna zuwa dan wannan wuraren dan yin annabin ƙarshen zamanin. Amma duk a wannan lokaci suna sa ran in zai fito ya fito cikin kabilar Isra'ilawa. To sai annabin ƙarshen zamanin ya fito cikin Larabawa, kuma ya zo ya yi hijira zuwa garin. To sai ga ba dan kabilar sa ba ne, sai kafirce masa. Shine Allah ya falan ma da ma arafu kafaru bi, yayin da abin da suka sani ya zo musu sai suka kafirce masa. Ba dan sun zalunce shi sai dan hasada, hasadan min ayyuhum, kamar da wata aya ta nuna. To kaga a nan wurin wato dama ba wai su zaunannun wajen ba ne sun fil azal, hijira ta kawo su wajen dan dako da jiran zaman annabin ƙarshen sa. Kafin zuwa da kyau dan kar ka ka rikita ba bai na tarihi. Sana abu na biyu, kaddara su mutanen wurin da haifaffu ne a sai manzon Allah ya zo sai ba sai da shi ba sai ya kore su. Kasa ta Allah ce, wa ya fi cancanta ya ci moriyar kasa ɗin a cikin bayan Allah, wanda ya kafarce masa ko da imani ne? A cikin da suka kafarce masa ko a wurin nan da ba ya fasu, to ba su cancanci su zauna wurin ba. To balantana za mu zo kan waɗansu hadisi na da manzon Allah ke faɗakarwa kan cewa kar a yadda a bari addinai guda biyu su haɗu a cikin jaziratul Arab, a wannan tsibiri na Arabawa wanda shafi yankin Makka, Madina, su Kuwait na su a Imara, su Bahrain, duk ba a yadda ba in ji manzon Allah addinai guda biyu su haɗu sai dai musulunci zalla. Ba yadda ba musulunci ya da kiristanci, ba yadda ba ya haɗu yahudanci, ba yadda ba ya haɗu majusanci. Da haka haramun ne ma gina wani ɗakin ibada wanda ba na musulunci a nan wurin, domin duk tun da nan ne mabubbugar wahayi, bai kamata wani addini ya zo ya yi maƙwabtaka da musulunci ba. Kaga kenan ba su cancanta su zauna a wurin ba. Amma ga ka'idar Isra'ila a Yahudawa na yau, su a aƙidarsu wato mutane ne waɗanda suke son wuri mai dausayi, tunda gaba ɗaya dama tsarin da suka yi za su mallaki duniya, musamman ta fuskar arzikinta. Arzikin duniya kuma ya shafi noma da sa'a, wato da kuma fitar da ma'adanai. To ta fuskar noma, inda suke kwata a cikin nan wuri ne na ƙasar noma, dan Allah ya kira suna al-ardul mubaraka, kuma wuri ne wanda yake akwai dausayi da ruwaye suke zuwa daga wurare daban-daban, wanda a tactics din Yahudawa shine duk inda wuri mai dausayi ya za su mallake shi. Shi yasa kaga bayan sun kafa ƙasar su sai Isra'ila a daidai inda Ingila ta yaga musu cikin Palestine, suka kai hari kudancin Lebanon, suka kai hari tuddai na Golan da ke cikin ƙasar Syria, kuma suke da wani shiri na gargashin kasa na yadda za su mamaye Jordan da sauran wasu wurare. To kuma suna da sa rai dangane da yaya za su yi ma rai gaba ɗaya ya zanto yana cikin Isra'ila. Amma da suka yi na the biggest Israel, wato al-Isra'il al-Kubra, yaya za su yi wannan ta sa suke da alaƙa mai kyau da ƙasar Eritrea. Ƙasa ce wanda take wato kusan 70% ɗinta musulmi ne, Kirista kashi 30 ne, amma ba ta sami 'yancin kanta ba. Da Italy ta fita da cikin mulkin mallaka da ta yi wa ƙasar abin nan Habasha da Ethiopia da Eritrea, da ta tashi sai ta bar rukun Eritrea a hannun Habasha, wanda kaga nan ba a kai ta gallaza wa musulmi musulunci, sauran alkaba'i da musulmai suka gani A lokacin Haile Selassie har zuwa lokacin da Mengistu Haile Mariam ɗin wanda yake ya fi kowa kwashi, to kuma da suka zo suka kwaci kansu daga hannun Ethiopia, sai zanto shugabanta na farko da aka ba su shine wannan Afwerki wanda ke Kirista ne, gashi Balarabe amma Kirista. To a nan gurin Isra'ila tana da alaƙa mai kyau da waɗannan ƙasashen guda biyu, Ethiopia da Eritrea, saboda suna cikin tsakiyar ƙasashen musulmi. Kuma a yanzu haka tana da sansanin soja a waɗannan wurare, kuma tana da wani yanki na ruwa na Red Sea inda ita ta mamaye dan ta samu yiwa sauran ƙasashen Larabawa na cikin abin nan kamar su Saudiya da sauran su leken asiri, da kuma na cikin Afirka irin su Misra, irin su Sudan da sauran waɗansu ƙasashe da ke cikin musulmi ne kamar Yaman da sauransu. Kuma ya za ta yi in ya kama kai musu hari cikin gaggawa, ba sai makamai sun taso daga wato ainihin can Isra'il din ba, daga nan gurin da sauransu. To wannan dai yana cikin tsare-tsaren su yadda za su samar da wata katuwar ƙasar Isra'il wadda a wani tsarin nasu da Makka da Madina duk suna ciki. Ina ba zan zaɓa ita, amma ba ya da alaƙa da wancan, tunda ko sun gari ya suke wancan ba ai su tsiraru ne, su minority ne su a Makka, a Madina din, ko amma duk inda suka zauna cikin jaziratul Arab. Kin tsiraru kuma sun san ga abin da ya kai iyayen su na asali, amma ga kuma ilin da ya sa suka kafirce daga baya. Ina fata mu yanta.
Malam, a yadda suke a yanzu Isra'ila an je musu daga su za su fi da ita na aka ƙara samu.
Eh,
Su akwai wani tarihi da ya nuna cewa ga asalin inda suke.
wato asalin inda suke su Isra'il din, wato sun zauna a kuma sun zauna a wani yanki na ƙasar Sham. Amma asalin inda suke take yanzu inda ake rigima a kansa, sun asalin na Kana'aniyun ne. To waɗanda su kuma ana ƙirga su a matsayin Larabawan da domin yaran su Larabci, bambancin kalmomi ne ba su da yawa. Sun amsa lokacin sun tsararru ne a wajen. To kuma Ubangiji ta Allah ya musu hukuban tarwar a suka zauna a gari guda, zauna su zama dangi guda ko ƙasa guda saboda tsananin kafirci. Kamar yadda Ubangiji ya faɗa a cikin suratul Araf, wa qata'nahum fil ardi umama minhum as-salihun wa minhum duna dhalik wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. Mun daddatsa su a cikin ƙasa, mun tarwatsa su a matsayin su zama al'umma dai sun zama al'ummomi daban-daban, duk inda suke suka zanto minority, yan tsiraru irani, amma akan samu salihan bayi a cikin su, amma yawan su kafirai ne. Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, mun jarrabe su jarraba mai kyau, mun jarrabe su mummunan ba, la'allahum yarji'un, ko ta da sai gudu kenan. Da haka ne tambara su ne ƙwarai da kuma da gangan Isra'ila ta kawo a Ingila ta kawo su da nan ta yi musu kasa ba dan koyo ba, dan su buwayi ƙasashen musulmi. To abin da kuma yake sa ka ga cewa an kasa cin nasara a duk rikici ake tsakanin su da mutanen Falastin da yanzu, ba da sunan musulunci ake rikicin ba. Wasu abin mamaki, su Yahuda suna yi da sunan addinin su na Yahudanci, amma su musulmi suna ƙoƙarin kula addinin su. Musamman idan kana neman tsinannu a duniya ka samu sai su Arafat ka gama. Lalata na ƙarshe ke. Ba abin da suka tsara idan shi musulunci. Ko ka ce a wannan rikicin da sunan musulunci, a ana yin shi da sunan larabci. Aqidar rikicin larabci da yahudanci, ba musulunci da yahudanci ba. Na sai kenan hanyar yadda za a ci nasara a rikicin siyasa, ba ɗaukar makami ba, tattaunawa, tarurruka. Yau tattaunawa da tarurruka a dai duniya, a dai ƙure yahudu duk sharuɗin da suka sa a cika, a ga kuma saura ne. Ka san banda wawa ba wanda ya ɗauki wannan. Amma musulmi da ya san mai Qur'ani ke ce masa, Ubangiji ta Allah ya nuna cewa in za ka kuli da su ɗari sai sun warware. Sai mai zaka saka na tsawon lokacin ka. Amma sai arfar ba haka ba ne. Saboda haka sai arfar ba ruwan da addini. Ba ruwan kariya yake. Ka taɓa ne ya mata kuma jihadi? A ba jihadi. Wannan su shahada a ƙasar da Laraba ɗan kishin kasa mata suke masa shahidi. Siya ce kawai a kawai ke lafazin addini a sa su cikin wata harka ta rayuwa. Amma a cikin Gwamnati su ɗan Palestine din daga dai wanda ya rinda cikin musulmi sai kuma kirista duk suna ba. Kullum da wata kalma da ya san alfahari kan mai tawa kila waɗanda ba sa sauraron tashoshi na larabci ba su fahimci kalmar sosai ba. Kullum sai da cewa na mutu abul jabbari. To aljabbari din ba kafirai ne ba. An ga waɗanda aka umarci Annabi Musa alaihi salam da banu Isra'ilawa su je su yi gaban su maka suka ce ya qauman jabbarin wa inna lam nadkhula hatta yakhruju minha. To wannan jabbarin sun su asalin kakannin su na da kenan wanda kafare ne, wato da yake ƙoƙarin danganta kanshi da su saboda ne danganta kansu zuwa ga musulunci. Jabbari maimakon jabul Islam. Kaga matsala ce wanda ke wakiltar musu a cikin rikicin Falastin suna ƙungiyar Hamas. Sun kan sun gamsu 100% ba za a warware matsalar ba da wani larabci da wani taruka. Magana ta musulunci da jihadi. Rigima ce manufar yin aƙida, hanyar warware ta yayi babu wani abu da wannan. Kaga wannan sun suka fahimci hanyar. Amma sai aka rafa rigima ce manufar yin kabilanci, hanyar warware taruka da tattaunawa. Kai ba zai yiwu ba. Ina ba za mu fahimta da kyau. Ina kan wa siyasa kan tsako. Siyasar duniya kawai ba cikin gida ba. Na wannan za mu karanta idan mu ga cewa kar addinai guda biyu su a tsoron da larabawa na jiya. Tun kafin yaƙin Uhud akwai kirista, akwai ƴan asalin koyi. Ba wai sai da aka zo yaƙin Gulf ne ba wai sannan aka ce an gina coci a Saudiya. A Saudiya har yanzu an ba gina coci. Amma baya hana a ware waɗansu ɗakuna a cikin yin sabis na coci. Musamman ma'aikata daga cikin kamfanoni na ƙasashen waje daga America wanda suka zo don su yi investment ɗin kuɗaɗensu wajen haƙo mai da menene, sukan ɗauko ma'aikata kai bincike ya nuna hatta fada-fada ana turo su da sunan ma'aikata ne da kamfani, da sunan injiniyoyi ne, dan su zo su ga ya za su yi su shigar da kiristanci a wannan ƙasa. Bincike ya nuna ko wannan, ko bincike ya nuna sukan haɗu duk ranar Lahadi su yi ayyuka da ake a coci. Illa iyaka a ofis ɗin wani ko darakta ko wani so na ajiyar kaya. Domin bambanci da gidan kila dai kawai munin da ya ce an ga asumiya ta coci ta tashi ba. To amma dai abin da ake a coci ana cike. Ya zama wajibi hukuma ta yi wannan. Ni abin da nake so ku gane shi ne yanzu mu a matsayin mu na musulmi, yanzu in zan baka tarihin ko waɗansu matsaloli a gwamnatin Saudiya sai mamaki ƙwarai da gaske. Masu tarin yawa kuma laifin su ne, kuma dole mutum ya faɗa a matsayin su na musulmi. Amma ni ba na so mu riƙe matsalolin mu na kallo matsalolin na kan waje. Yanzu mutanen mu wata rana ina lakka a Maiduguri sai wani yaro ya rubuta takarda. Malam, bincike ya nuna budget na CIA kan yaƙar musulunci a shekara akan yi biliyan kaza na dala. Shin dan Allah gwamnatin Saudiya tana yin rabin wannan dan yaɗa musulunci? Dole yanzu zaka ba shi amsa, ba wani zaka masa ba, amsa kawai zaka ba shi. Ka ce gwamnatin Saudiya ba ta yin rabin wannan. To sai ya samu hujja ne zagi Saudiya. To kai gwamnati cikin gida nawa ce na addini? Bincike ya nuna ana ɗaukar kuɗaɗen gwamnatin tarayyar Najeriya da musulmai suke kashi 65 zuwa 70 cikin 100 a yaƙa kiristanci da su. Ko mutanen Najeriya da kuka yi. Kaga a nan gurin sai mun da cutar mu kalli cutar. Wato kamar mu aikin mu mai hukunci, yan Saudiya kafirai ne ko musulmai ne, sun yi da su daidai ba, alaƙa su da Amerika ta yi ko ba ta yi ba. Kai alaƙar mutanen ka sanan cikin gida da arnan ka na cikin gida. Yanzu ɗauki Bauchi, tun yaushe muke surutu cewa dukkan kwanar da za ka shigo Bauchi yanzu arna na jihar nan suna yin gidaje su ma suna zagaye da Bauchi. Duk inda za ka shigo, in za ka shigo Bauchi daga gabas suna da gidaje a In za ka shigo Bauchi daga yamma suna da gidaje a wajen, daga kudu, daga arewa suna da gidaje a wajen. To mun saka zuwa miki. Ka ga wani abu ne gashi mai sauƙi na kusa da mu. Illolin da suke mana a cikin garin mu. Ko shi kenan muna zaune kara zaune. Yayin da zan zo in la'anci gwamnatin Pakistan ina masa albarka in ce ga abin da ya da America kawai dan goyon bayan America ya ce Allahu Akbar. Ko haka ba ne ba? To kuma ku da cikin gida. Wannan baya nuna ina kare ba. Yana da ina masu tarin yawan gaske. A gefe ɗaya yana da waɗansu ayyuka da yake wa addini ko yayi wa addini wanda mu a nan wurin mutanen mu illolin ne ba ba yake addini. Illolin ne ba ba yake addini. Ba masallaci ake da sun fara ba a ƙofar gidan mai martaba sarki wato a da kuɗin gwamnatin jihar Bauchi aka gina shi ko shekara. Ba kuma masallaci aka gina juma'a na ballaga nan wurin ƙofar Nasarawa ba. Da kuɗin sadaka ake gina shi ko ake gina ko da kuɗin gwamnatin jihar Bauchi. Masallacin Makka da masallacin Madina da dukkan wani babban masallaci da gani a Saudiya da kuɗin sadaka ake gina shi ko da kuɗin gwamnati. Wanda shi a cikin ƙasar Saudiya din a waɗansu ƙasashe aka je a gina a Amerika da Ingila da Turai da Belgium da ina ne duk a gina da kuɗin mutane da ko da kuɗin gwamnati.